Mai girma speaker ce ya zo ya samu ana neman gudunmuwar marayu. Magana ce ta tafiya aljanna, ya ce ba za a bar shi a baya ba. Ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 10. Da shi da 'yan uwansa 'yan majalisa musulmai, yana so an je lahira albarka taimakon marayu duk abu ne su wuce. Bayan wannan, mai girma speaker ya ce ya fahimci 'yan kwamiti na tafsiri suna ta gwagwarmayar tafsiri, saboda haka yana sanar da shugaban kwamitin tafsiri Abdulmalik Digi cewa ya ba kwamitin tafsirin gudunmuwar kuɗi naira miliyan 40, marayu naira miliyan 10, ya zama nawa? Naira miliyan 50. Ni kuma na miƙa wa shugaban kwamitin masallaci.
Alaikum wa rahmatullah. Da farko dai bana goyon bayan zagi ko cin mutuncin malamai, domin duk yadda suka lalace su ne mafiya alkhairi a cikin al'umma, domin su suke ɗauke da saƙon Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama. Jin wannan magana ta Malam Kabiru Gombe sai ta tuna mun wata hira da na yi da wani bawan Allah, wanda shi ya sani, ni na sani, yana ta'ammuli da danne haƙƙoƙin bayan Allah. Sai yake kafa mun hujja da cewa yana ciyar da bayan Allah, yana sadaka, yana ɗaukan nauyin marayu, yana taimakon addinin Allah. Tsammanin shi wannan zai siya mashi yanci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wannan tunanin kusan za a iya cewa shine average tunanin duk wani wanda yake da alaka da danne haƙoƙin bayan Allah a kowane bigire na rayuwa, musamman 'yan siyasa waɗanda suka nemi amanonin al'umma, aka ba su wannan amana, suka ci amana, suka danne haƙoƙin al'umma, suka ƙuntata wa mutane, suka wawushe dukiyoyin al'umma. Sai su yi amfani da irin wannan lokaci na watan Ramadan a sai shinkafa, a sai taliya, a sai gero da shuga, a raba wa mutane kuɗi, a taimaki marayu, tsammanin su wannan zai ƙwace su a wurin Allah subhanahu wataala. Wallahi al'azim wannan kuskure ne. In duniya zaka ciyar, in marayun duniya zaka ɗauki nauyin su, matuƙar akwai haƙƙin mutum ɗaya ka mutu da shi bai yafe maka ba, na rantse da Allah sai ka shiga azabar Allah subhanahu wataala. Domin ka'idar Allah baya yafe laifin bayi, duk haƙƙin wani akan ka Allah baya yafewa. Domin har yake kawo mun cewa innal hasanati yudhhibuna sayyi'at, wai kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Na ce wani alakar ka da Allah subhanahu wata'ala ce, amma tsakanin bawa da bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsuwa yake cewa la tu'addanna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Manzon Allah ya ce wallahi al-azim ranan tashin alkiyama sai an mai da haƙoƙa zuwa ga ma'abocinsu, ma'abota wa'annan haƙoƙan, hatta yuqada lishatil jalha min shatil qarna, kai hatta kadduwa mai ƙaho ta tunkuyi mara ƙaho ranar gobe kiyama sai an umarci mara ƙahon nan ƙaho ya fito a kanta, an yi kisasi, an yi balancing, sannan a ce musu zama turbaya. Saboda haka ku daina ruɗuwa da irin wayannan abubuwan. Wallahi azim duk wanda aka bashi haƙoƙin al'umma, kuma wannan yana kaina, yana kanka, yana kanki, walau 'yan siyasa, walau masu sarauta, walau malamai, walau shugaba a ofis, walau wanda aka bashi dukiyar marayu, dukiyar bayan Allah, duk wanda ya ci haƙƙin mutane ta kowace irin fuska, na rantsi da Allah ko me kai na aikin alkhairi ba zai cece ka a wurin Allah subhanahu wata'ala ya goge wannan abun ba, sai in sun yafe maka. Saboda haka nan ba cewa nake speaker kuɗin da ya bayar miliyan 50 ba haƙƙinsa ba ne. In haƙƙinsa ne Allah ya sani fa ni'ima, in ma da mutane ne Allah ya sani. Wannan dai yana da kyau mu fahimci wa'annan abubuwan, domin wannan wawancin ya yi yawa a cikin al'umma. Sai gari ana cewa ai wane yana da alkhairi, shaidan ma yana da alkhairi. Domin daga cikin alkhairin shaidan da muka sani shine mun san falalar ayatul kursiyu, domin ta dalilin sa muka sani har gashi ake ruƙuya ake kaza. Wato ana faɗin alkhairin mutum ne idan alkhairin nasa ya rinjayi sharrinsa. Babu yanda za a ce mutum ya zalunci al'umma ya kuntata musu, sai dan lokaci guda ya zo ya yi wani alkhairi wai sai a ce kuma zo ana yaba masa ko wani abu makamancin haka. Wannan ba haka ake rayuwa ba, kuma duk wanda yake wannan tumasanci ne, ba sanin ciwon kai ba ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon kaucewa fadawa haƙoƙin al'umma. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke dukkan wasu amanoni da haƙoƙa da suka hau kanmu gabaki ɗaya. Allah ya samu dace.